EFCC ta ƙwato naira miliyan 801.307 daga ɓarayin gwamnati a jihar Kano.
Wata ta wata.
Hukumar yaƙi da rashawa da yi ma tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC shiyar Kano ta bayyana cewa ta ƙwato maƙudan kuɗaɗe da suka kai naira miliyan 550.692 da kuma dalar Amurka kimanin dala 690,400. Gidan talabijin na Channel ta bayyana cewa shugaban hukumar EFCC Ibrahim Magu ne ya bayyana haka a yayin da yake ganawa da manema labaru a ranar 2 ga watan Satumba ta bakin shugaban ofishin EFCC na Kano mai suna Akanin Yene Ezima. Majiyar nan ta Legit.ng ta ruwaito jimillar kuɗaɗen da hukumar ta ƙwato a shiyar Kano sun kai naira miliyan 801 da kuma ɗigo 307. Shugaban EFCC na Kanan Ezima ya bayyana cewa a yanzu haka hukumar ta karkatar da hankalinta ga ɓarayin kuɗi ta hanyar yanar gizo tare da haɗin gwiwar hukumomin tsaro na ƙasashen waje.
Wata.
Ya bayyana cewa akwai kyakkyawar fahimta a tsakaninmu da sauran hukumomin tsaro na ƙasashen waje. A dalilin wannan alaƙa ne muka samu nasarar kama masu laifi da dama a shiyar Kanan. Za mu tabbata mun ƙara ƙaimi don magance matsalar satar kuɗi ta yanar gizo gaba ɗaya. Ina baiwa jama'a shawara da kada su kuskura su baiwa kowa bayanan bankinsu, saboda muna yawan samun ƙorafe-ƙorafe daga jama'a da dama akan cewa ana kiransu ana tambayar su bayanan bankunansu. Don haka muke shaida ma kowa cewa babu bankin da za a tambaye ka bayanan asusun bankinka, in ji shi. Daga ƙarshe shugaban hukumar Ezima ya nemi jama'a su guji shiga duk wata harƙallar da za ta ba su kuɗi nan da nan. Ya ci gaba da cewa duk masu irin wannan harƙallar 'yan damfara ne, don haka a kiyaye su.
Ƙwace goruba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Ƙwace goruba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Allah sarki!